Billahi allazi la ilaha illa huwa, haka take. Inyasi Allah ne, kai kowa ma Allah ne, kare ma Allah ne, alade ma, kai filan nan ma Allah ne, kai wannan ma Allah ne. Har yanzu ma sun rasul jarima suna boyewa, ba sa yadda su ce Inyasi Allah ne, amma yan hakika suna faɗa. Amma su ma ka same su a ɗaki, haka aƙida take. Billahi allazi la ilaha illa huwa, haka take. Inyasi Allah ne, kai kowa ma Allah ne, kare ma Allah ne, alade ma, kai filan nan ma Allah ne, kai wannan ma Allah ne. In na yi musu ƙarya Allah ya kama ni. Wannan ita ce aqidar duk waɗanda Tijjaniya da bai gaya maka haka ba, ko jahili ko munafiki.
A haka zakin sunna, kurman dutse, imamin da'awa Dr. Idris Abdulaziz Bauchi ya bayyana da zafi bayan bacewa da dakta ɗin yayi kimanin sati guda ba a ji huɗubarsa ba, ba a ji karatuttukansa ba. Sai dai a yau Juma'a ne dakta ɗin ya bayyana akan mambari, inda ya gabatar da huɗuba mai zafin gaske game da ƙauracewa 'yan bidi'a. Bayan kawo uzurruka da dalilan da suka sa ba a ji shi ba, malam ɗin ya afkawa 'yan ɗariƙar Tijjaniya game da muguwar aƙidar su ta ƙudurta cewa komai Allah ne. A cewar malam, 'yan ɗariƙa ɗin sun kasu kaso-kaso, daga cikinsu akwai waɗanda musulmai ne, jahilai ne, an ba su abin ne a birkice. Daga cikinsu akwai ma'abota ilimi, su ma sun kasu kaso biyu. Akwai zallar 'yan haƙiƙa waɗanda ba sa jin kunya, ba sa taƙiyya, suna fitowa fili suna bayyana aƙidar su ta cewa Shehu Allah ne. Kaso na biyu, masu ilimin cikinsu waɗanda suke ɓoye wannan aƙida, amma a cikin ɗaki suna fitowa suna sarraha wannan aƙida, musamman ga wanda suka yarda da shi. Yayin da yake wannan jawabi ne, malam ya rantse akan cewa wannan ita ce haƙiƙanin aƙidar su, babu ɓoye-ɓoye. Kowa na ganin irin tataɓarzar da ake da Malam Usman Mai Dubun Isa, wanda ya fito ne daga cikin ɗariƙar Tijjaniya, da 'yan uwansa waɗanda suke a gida ɗaya a baya a cikin wannan tafiya ta ɗariƙar Tijjaniya. Yanda wasu daga cikinsu suke ƙudurta cewa Shehu Allah ne, komai Allah ne. Yayin da malam ɗin yake musu martani, wasu suka fito suke ƙoƙarin su rufe wannan aƙida, amma Malam Usman ɗin fau fau ya ƙi yadda, ya ƙi amincewa, ya sallama cewa wannan ba aƙidarsa ba ce, domin ya karanta a cikin littattafansu kuma ya ji waɗannan maganganu daga wasu daga cikin manyan shehinansu mu'asirai waɗanda ya zauna da su, ya ji daga gare su. To fa kamar kullum, kamar yadda aka saba, dakta ɗin baya ƙasa a gwiwa wajen raya aƙidar musulunci tare da martani ga waɗanda suka saba mata. A daidai lokacin da da yawa daga cikin malamai suka shagaltu da wasu ayyukan alkhairin, musamman martani akan wasu abubuwa da suka shafi siyasar Najeriya, musamman sanya hannu a yarjejeniyar Samowa. Dr. Idris bai mai da hankali akan wannan ba, karan farko ya fara martani ne akan miyagun aƙidu waɗanda suke da hatsari, suke rushe imani. Da rashin imani ne irin waɗancan miyagun aƙidun ke samun karɓuwa har su samu gindin zama a cikin mutane. Aƙida ita ce farko, tauhidi shine farko, shi yasa malam yake fara huɗubarsa da wannan batu, ko da kuwa zai tsokaci ne akan wasu abubuwa waɗanda ba na aƙida ba. An san malam wajen ƙoƙari wajen tsokaci game da al'amuran yau da kullum da suka shafi al'ummar musulmai. Wasu lokutan yakan aika saƙo zuwa ga gwamnati game da tsokaci game da abubuwan da ke faruwa a cikin gwamnatin. Wani lokacin yakan yi tsokaci game da abubuwan da suke faruwa a halin zamantakewa na al'umma, musamman idan wani abu ya faru. To amma a cikin wannan juz'in da za mu gabatar muku, malam ya yi tsokaci ne game da batun aƙida, domin ita ce mafi muhimmanci. Inda malam ɗin ya cike a cikin wannan juz'i da zan kawo muku da cewar ba dan 'yan bid'a sun buga sun ji ba daɗi ba, da tuni sun afka musu, domin kuwa sun bi dukkan wani salo na amfani da gwamnati, amfani da kaza, sharri, kage don su cin musu, amma ba su ci nasara ba. Huɗuba ce mai tsada mai matuƙar muhimmanci da nake muku nasiha da ku saurare ta daga farko har ƙarshe domin za ku amfana.
Sai ka tsaya ka yi amfani da fikiranka da hankalinka da tunaninka da hangen nesanka, irin yanayin 'yan bid'an da kake tare da su a ƙasanku ko a garinku, wani iri ne? Na farko, shin jahilai ne ko malamai ne? Akwai ra'asul jarima a garin ko babu? Ko ba ku gane ba ne? Idan jahilai ne, to al'amarinsu da sauƙi, ba za ka ƙaurace musu kwata-kwata ba, sai ka riƙa rarrashinsu, kana karantar da su sunna, kana tsoratar da su bid'a, kar ka nuna musu ƙyama, saboda su jahilai ne. Duk abin da aka miƙa musu kamawa suke yi, ba suna kira zuwa ga bid'ar ba ne. A su kawai abin da aka ce musu ɗariƙar Tijjaniya salatin annabi ne, kuma su suna son salatin annabi. Sun ce zikiri ne, kuma zikiri musulunci ne. An ce hailala ne, la ilaha illallah, kuma wani musulunci ya zo da su. Da wannan aka ja su, aka ruɗe su, aka tusa musu zuwa ga Inyasi Allah ne. Amma da farko ba ce musu Inyasi Allah ba ne, an gaya musu. Har yanzu masu rasul jarima suna ɓoyewa, ba sa yarda su ce Inyasi Allah ne, amma 'yan hakika suna faɗa. Amma su ma ka same su a ɗaki.
Haka aqidar take. Billahi allazi la ilaha illa huwa, haka take. In ya sai Allah ne, kai kowa ma Allah ne, kare ma Allah ne, alade ma, kai filan nan ma Allah ne, kai wannan ma Allah ne. In na yi musu ƙarya Allah ya kama ni. Wannan ita ce aqidar. Duk waɗanda Tijjaniya da bai gaya maka haka ba, ko jahili ko munafiki, ɗaya ba ta mutu mana. Ko jahili ne bai sani ba, bai karanta littafansu ba, ko kuma munafiki ne ya sani, in ya faɗa akwai abin da zai biyo baya, sai sa ba zai faɗa ba. Amma haka aqidar take. To kaga irin wannan, idan a garinku ko a ƙasanku ko a daularku ka tarar da jahilai ne, to lallaɓe su, ka nuna musu sunna, ka tsoratar da su bid'a, har Allah sa su gane. Amma akwai isu ra'asul jarima a garin wanda ya san me yake yi, batarwa yake yi, ya san wannan ɗariƙa babu ita a hadisin manzo Allah, babu a Qur'ani, kwata kwata kirkiranta akai, babu ma abu mai kama da ita. Salatin annabi ana yi tun aka haifi uban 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 wanda ya zo da ɗariƙa ana yi. Ba a yi? Sahabbai ba su yi ba? Tabi ba su yi ba? Tabi tabi ɗariƙa ne ta zo salatin annabi? Hailala ɗariƙa ne ta zo da shi? Istighfari ɗariƙa ne ta zo da shi? Zikiri ɗariƙa ne ta zo da shi? Babu a Qur'ani, babu a hadisi. What is new? Me ya samu a ciki? To amma saboda a rudi jahilai sai aka ce ai ba abin da yake cikin ɗariƙan illa wannan ne kawai. Wallahi ƙarya kake. Akwai iddiyayin waliyai ma sun fi annabawa, yana cikin ɗariƙa. Yana cikin ɗariƙa. Waliyai sun fi annabawa. Sai za ka ke jin duk 'yan ɗariƙa kullum abin da yake bakin su waliyai, waliyai, waliyi wane, waliyi wane, waliyi wane. To kaga ai ba nuna ma jahilai. Yanzu wani jahilin ɗan ɗariƙa ne aka ce masa wali ya fi Annabi Musa ya yarda, ko Annabi Isa ko ya fi da yarda? Kaga bai saka gaya masa ba, amma haka yake abu, haka yake. Amma kaga ba da nuna maka wannan ba. In an shimfiɗa kyalle, manzo Allah da sabon suna zuwa kan kyallen, aqidar su ce. Duk inda aka shimfiɗa kyalle ana nuna musu wannan. To saboda hakan nan a garinku sai ka auna ka ga wasu kake tare da su. Idan su ra'asul jarima ne, to ka ƙaurace masa, ba wata mu'amala ta haɗa da kai da shi. Domin ƙaurace masa inkarul munkar ne, inkarul munkar ne. Inkarul munkar wajibun ala kulli muslim, wajibi ne kuwa inkarin munkari. Domin in kai mu'amala da shi, jahilai za su ɗauka cewa daidai yake akan abin da yake daidai yake. Ko ba ku gane ba ne? Shi kuma zai samu ƙarfin gwiwan cewa an yarda da shi, ba a ƙyamansa, ya ci gaba da watsa bid'arsa cikin al'umma, yana ɓadda mutane. Sai sa malaman magabata suka bambance bainal mubtadi'i adda'iya wa ghairu da'iya. Dan bid'a mai ilimi wanda yake kira zuwa ga bid'a, akwai bambanci ga ɗan bid'an da yake jahili ami adi, baya kira ga ita. Shi kawai an cusa masa ne saboda abubuwan da na faɗa a baya. An ce masa a salatin annabi ne, zikiri ne, istighfari ne, hailala ne, abin da aka bashi kenan. Kuma shi da wannan aqidar yake, duk wani aqida na kafirci shi bai san su ba ma, ba a ma nuna masa saboda ana jin tsoron zai gudu, zai gudu aka nuna masa wannan kafircin. Kamar Shi'a ce, Shi'a za a yaudare ka son Ahlul Baiti ne, kuma kowane musulmi yana son Ahlul Baiti. Akwai musulmi da ce bai son iyalan gidan manzon Allah? A babu shi. Ni ban yadda akwai musulmi da ce bai son jinin manzon Allah ba, ko wallahi ni ban yadda ba. Wanda ya zo da addinin ka ce baka son yan uwansa, baka son jininsa, a ni ban yadda da wannan ba. Ashe fakewa aka yi da son Ahlul Baiti aka kai mutane wurin da ba magana ne ta Ahlul Baiti ba. In ko magana Ahlul Baiti ne, in tambaye ka a yanzu, su waye Ahlul Baiti? Za ka iya nuna mutum ɗaya yanzu a duniya? Ba za ka taɓa iya nunawa ba. Ka ce wani Ahlul Baiti ne, babu shi. Duk waɗannan su da suke faɗa ƙarya suke yi. Wai har Kano ma akwai Ahlul Baiti a Kano, akwai sharifai Ahlul Baiti. Baki wuluk da ƙuruƙurun idanu wai jika annabi ne, don tsaban wulaƙanci. Saka nan Shi'a suka fake da Ahlul Baiti.
Wanda har yanzu in da ku yi magana ɗan Shi'a, da ku yi muƙabala, ba ta wuce kan magana shugabanci, Ahlul Baiti, shugabanci. Kai ka ce addinin Musulunci bai zo da komai ba sai kan magana Ahlul Baiti. Kai, ku saurara, na taɓa yin huɗuba a nan shekara 10 da suka wuce, na ce yana cikin alamun 'yan bid'a, alama na ɗan bid'a da magabatanmu suke gane shi, shine ya kama single matter, matsala ɗaya kullum ita ce a bakinsa, har a san shi da ita, ta wannan ɗan bid'a ne. Don da'awar Manzon Allah shamila ce, amma ce, ta game komai da komai. Manzon Allah ba single abu ɗaya ɗauka yake ta maimaitawa ba. Yanzu ka zo wajen 'yan ɗariƙa, me yake bakinsu? Waliyai, Salatul Fati, ko ba shi ba ne? In ka zo wajen 'yan Shi'a, a'imma, Ahlul Baiti, ko ba ku gane wannan ba ne? In ka zo wajen mutanenka 'yan gargajiyan Jos, shugabanci, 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 wanda bai yi ba ɗan tawaye ne. Abin da a dinga yi wa shugabanni addu'a duk inda aka je. Wani zaka ga uwarsa da ubansa bai musu addu'a ba, amma in ya zo wajen gabatarwa sai ya yi wa babban malamin su addu'a. Amma haƙƙin waye kai masa addu'a? Aw waladin salihin yad'u lah. Haƙƙin uba ne akan ɗa, bayan uba ya mutu, ka riƙa yi wa babanka addu'a. To amma yanzu ga da yawa in suka miƙe wajen karatuttukansu, shugabansu na ƙasa, mu'assasi wane su suke ambata, amma iyayensu ba ruwansu da su. Ana alama ce ta 'yan bid'a, alama ne ta 'yan bid'a. Mu'tazila da me aka san su? Khawarij da me aka san su? Kowane ɗan bid'a ka samu akwai single abu guda da yake ta maimaitawa. Amma Ahlus Sunna ba sa tsayuwa kan abu guda a san su da shi. Ita ta taɓa kowa, ba ta bar kowa ba, tsumagiyar kan hanya ce. Sai yasa yanzu mu ake ci ba mu bar kowa ba, wallahi ba mu bari ba. Kuma ba abu guda ɗaya da muka ɗauka wanda wai shi muka sa komai, mu duk mun haɗa su. Sai yasa ina so dan zo yin huɗuba akan maganan tafriquddin ila usulin wa furu' wa aqdiyya wa ghairul aqdiyya. Dole da dan akwai malaman sunna da sun samu zamiya kan wannan. Kaji malami yana cewa wai mu ai akan aqida ne muke jijiyan wuya, muke fushi, in abu bai shafi aqida ba, ba ma jijiya, ba ma fushi. To wannan faɗan wannan ma bid'a ce. Baka da magabaci akai, bid'a ce. A wajen Ahlus Sunna shari'a shari'a ce. In dai manzo Allah ya faɗa ko ya ce ayi, wala za mu jijiyan wuya kansa. Sai dai wajen hukunci ne kawai ake sha bambanci. Dama ko sabo yana da bambanci, ko sabo da wanda ya zina da wanda ya taɓa jikin mace ɗaya suke? Da wanda ya sata bai yi kisa ba da wanda ya kisa ɗaya suke? Amma duk sata ce, ko ba haka ba ne? Sakan nan da abin da ya shafi aƙida da wanda bai shafi aƙida ba ɗaya suke? A wajen shari'a ɗaya suke, sai dai illa wannan ya fi wannan muhimmanci. Amma bari ka ce wai mu ɗauki wannan aƙida ne shine muke jijiyan wuya, wanda wannan bid'a kake yi. Magabata, sahabi in manzo Allah ya abu da ya kashe shi akan wannan, bari taɓa kawar kansa ba. Su abin da suke so kawai a ce manzo Allah ko ya faɗa ko ya aikata, kuma yana da muhimmanci. Amma rarraba addini wai zuwa furu zuwa usul, wannan bid'a ce. Magabatan mu san da wannan ba, sani ba. Komai a wurin su usul ne, illa iyaka mu suke cewa usul ɗin akwai wani ya fi wani muhimmanci. Da sallan farilla da ta nafila ba daidai suke ba, domin nafila voluntary, kai ka sa kanka, ta farilla fa. Amma duk sunansu menene? Sallah. Kuma duk suna da muhimmanci a shari'a. Wanda ya zagi nafila da mai jijiyan wuya, wanda ya zagi azumin nafila ba na farilla da mai jijiyan wuya, kuma za mu zare idanu mu ce ka ƙaryata manzon Allah, ka ci mutuncin shari'a. Amma waɗansu gani suke cewa wai ba a jijiyan wuya sai akan aƙida. Wa ya gaya maka? Kana da sallah kana baka da shi. Bid'a ce wannan magana, bid'a ce, babu ita a magabatanmu. Komai yana da muhimmanci a musulunci, sai dai wani ya fi wani muhimmanci. Hatta a sabon ce maka wani ya fi wani tsanani. Da wanda ya shafa jikin mace ko ya kalle ta ba daidai da wanda ya zina da ita ba. A wajen hukunci ma an bambanta. Kai, da wanda ya aure ma da wanda bai aure ba an bambanta. To wannan abin da ya kamata kenan malaman sunna su fahimta. Amma komai yana da muhimmanci, komai asali ne. In dai Allah ya faɗa ko manzon Allah ya faɗa ko ya aikata, za a yi jijiyan wuya a kansa, kuma a zare idanu. Don ba za mu bari ana ƙaryata manzon Allah ba da suna abun ba asal ba ne. Ba za mu bari ana ƙaryata Allah ba da suna abun ba asal ba ne ko ba aƙida ba ne. A'a, shari'a gabaki da aƙida ce, dukkan ta aƙida ce.
Kaga aswaki din, aswakin kaga yana yi, aqida ce. Me yasa nake yi? Na yarda da shi, sunna ce ta manzon Allah. Yarda da shi din shine menene? Aqida ne. Ko ba ku gane ba ne? In dage wando na zuwa iya nan, aqida ce. Me yasa? Saboda na yarda a zuciya na haka manzon Allah yayi, kuma haka ya ce ayi. An gane wannan? In na bar gemu na, aqida ce. Saboda me? Na yarda a zuciya na gemu sunna ce, shari'a ce, manzon Allah ya zo da shi. Ko ba ku gane wannan ba ne? Kai, ko sallah nake kaga na yi haka da yatsata, ko na kada ko na miƙe, wallahi aqida ce. Saboda haka nan ku kiyayi kanku masu rarraba addini, cewa wannan asal ne, wannan ba asal ba ne, wannan musulunci gaba ɗaya aqida ce. Domin abin da ka yarda shi a zuciyarka shine menene? Ka kulla shine aqida. Haka na kar ku bai ma yan bidiya ƙofa. Kun ji? Yawwa, mu komai da mu jijiyan wuya a kansa. Sai dai kamar yadda na faɗa, musulunci mataki mataki ne. Akwai wajibi, akwai da ba wajibi ba. Kun gane wannan? Akwai mustahabi, akwai da ba mustahabi ba ne. Wannan shi ne abin da magabatan mu suke yi. Amma yanzu yan bidiya sun zo sun cika, da sauran waɗanda suke idiya suna sun cika abin da cewa nan furu'u ne, wannan usul ne, wannan aqadiyya ne, wannan gairu aqadiyya ne. Ku ga burburkuro magabatan mu san da wannan ba su. Hatta sai Imam Shafi ba su yi irin wannan furucin ba. A'a, ba daidai ba ne wannan. Allah sa mu gyara. Mu dawo kan topic ɗinmu. Idan kana garinku, kana da'awa, ka yi assessing ɗin 'yan bidi'an garinku. Su waye su? Jahilai ne? Su rasul jarima ne? Su waye a garin? Shin babban malamin garin ko malaman garin du'at ne? In malami ɗaya ne, shin da'i ne? Ka auna. Idan ɗaya kenan da ka auna. Abu na biyu, shin gwamnatin tana tare da su ko ba ta tare da su? Domin kun san ita bid'a ba ta samun gindin zama ta zauna sai ta samu daula. Sai ta samu menene? Daula. Gwamnati ta ba su dama, ta buɗe musu ƙofa, su riƙa yaɗa bid'arsu yadda suka ga dama, ba wanda ya isa ya ƙalubalance su sai su masa sharri. Ko ba ku gane ba ne? Su iya sa a tsare shi, za su kai ga kisa. Sun yi a garuruwa da yawa, sun kai ga kisa. In suka gwamnati tana hannunsu, sun san sun kashe ba abin da yan bid'a duk sun yi wannan. Muna da labarai kaca-kaca. Kai, akwai gwamnatin da ma ita ke watsa littattafai na bid'a, ta ba da kuɗi a buga su. Kun san haka? Ta ba da kuɗi a buga su. Kamar yadda idan sunna ta samu daula, to wannan daular ba za ta bar bid'a ta yi motsi ba. Ba za a yaɗa littattafai na 'yan bid'a ba. Yanzu kamar Saudi Arabia, ba da wani littafi na bid'a a bari ya watsu a can har gwamnati biya kuɗi ana buga shi. A su dai su riƙa buga Ƙur'ani, hadisi, littattafai da aka yadda da su, aka zauna kan cewa eh, waɗannan ba su ci karo da Ƙur'ani da hadisi ba. Amma yanzu ka je irin su Masar, ka je irin su Turkey, ka je irin su Iran, ka je irin su Algeria, ka ga yadda littattafan 'yan bid'a suke tadawuli, wanda gwamnati ma tana ɗaukar nauyin buga su, ana yaɗa sharri cikin al'umma, ana yaɗa sharri. Da Turkey, lokacin muna secondary, muna high Islamic, rubutu kawai just za ka yi, kana buƙatar littafi, to duk wata an dinga turo maka su kenan kyauta da sunanka da komai. Wala littafan 'yan bidi'a ne, littafan 'yan bidi'a ne. Amma daga baya yanzu kun ga ana haka? Wallahi samu irin su Erdogan ne masu ɗan kamantawa, ɗan kamantawa, ɗan kamantawa. Amma da sufayen da suka hau kan wannan gwamnatin su suka dinga yaɗa wannan sharrin a duniya, da kuɗin gwamnati ake yaɗawa. Aka ɗaure mai 'yan bidi'a gindi, suka dinga yaɗa littafai na ɓata, na ɓatar da mutane. Yaro na secondary school ba zai iya karanta su ba ma, a dinga aiko masa da su, saboda gwamnati ne take ɗaukar nauyi. Aka yaɗa sharri. Sai sa duk ƙasan da kake, garin da kake, ka lura shin 'yan bidi'a suna da nufuzi, suna da say, suna da faɗa aji. To in suna da faɗa aji, ka san mu'amalar da ka yi musu. Ka san mu'amalar da su, wallahi za su iya kashe ka. Wallahi sharrin da ya yaɗa cikin al'ummar musulmi, to gwamnati ce. Da ka iya faɗa da gwamnati? Ya ba mai faɗa da gwamnati, gwamnati ce. Ga makami, ga jami'an tsaro, ga daula, Ga mulki. Malaman sunna suka ɗebi kashinsu a hannu, interview ake wa mutum. In ka ba da amsa ba da gwamnati take so ba, duka kurkuku. Duka kurkuku. Akan haka na kama Imam Ahmad. Wasu malaman suka yi tauriya, shi ya ƙi. Ƙarar ya fito ya ce Alƙur'anu ghairu makhluq. Ko ba kan haka ba ne? Amma wasu malaman duk bajewa suka yi. Wani ya gudu, wani ya ƙi zuwa, wani ya zo ya yi tauriya, yana haza haza, yana nuna yatsunsa. Bari ya fito a fili ba. Ai dalilin da yasa kenan ake cewa Imam Ahmad Imam Ahlus Sunna, saboda doge wanda yayi, da ya bi wa gwamnati da kowa ma bi zai yi, kowa ma bi dai, da kuma al'umma ta bata ta halaka. Amma ya cije da dukan, ya cije da kurkuku. Ina ma da mu samu irinsu a yau? Ina da mu samu irinsu wanda su cije, ba ja da baya, ba raki, ba kuka, ba komai, immal mautu wa immal shahada wa immal janna. Amma babu, babu. Domin malaman sunna sukan ba da rayuwarsu don tsamo al'umma, sukan ba da rayuwarsu a kashe su saboda gaskiya ta tabbata, bayan ransu a aiwatar da ita. To samun irinsu da cikin al'umma yake wahala. Mu koma kan topic ɗin, maudu'inmu. Idan gwamnati tana goyon bayan 'yan bidi'a, to ka zama ala hazar, ka zama ala hazar. Hanyar hazar ɗin kuma shine ɗalibanka waɗanda suke tare da kai, ka yi amfani da su su taimaka maka. Ta yi ta wajen ina? Wajen yaɗa wannan da'awar ta sunnan. Kar ka zama kai kaɗai, su kuma su koma gefe ce, ai malam ne, malam ne. A'a, inkarul munkari wajibin ala kulli muslim, kai ma wajibi ne. Annasihatu lillah wa lirasuli, kai ma dole kai nasiha ma Allah, shine kai inkarin munkar, ka hana barna. To wannan zai taimaka maka sauƙi wajen inkari na bid'a. Kun ga majalisin nan, wallahi ba dan 'yan bid'a suna jin tsoron auka mana ba, wala da babu shi tuntuni. Ku suke jin tsoro. La'antum ashaddu rahabatan fi sudurihim min Allah. Wala sun fi jin tsoron ku da Allah. Wallahi in ta Allah ne za su iya kawo hari gobe su kashe mana, su rusa masallaci. Sun ma faɗa ma, har da layi ma sun bayar. Za mu zo mu rusa masallacinsa, mu kashe shi, kuma ba abin da za a yi. Me yasa ya ce ba abin da za a yi? Suna da gwamnati. Kun ga abin da kun gani ko? Saboda me? Suna da gwamnati. Ya ce ba abin da za a yi. Amma dai suna shakka. Me yasa suke shakka? Ai sun taya a baya. Sun taya, sun ji abin da tsada. Radda muka kwana a nan, charko-charko da mu da su. Wasu suka gudu suka bar mashinansu a nan, wasu suka bar kekunansu a nan, wasu suka bar takalmansu a nan bila adadin. Suka samu abun daram. To ku zauna daram. To da ba su ci nasara wannan ba, sai suka bi ta wajen gwamnati kuma. Gwamnati ta yi musu aikin da su ba za su iya ba. To duk wannan sharrin bid'a ce. In baka gane ba, billahi allazi la, sharrin bid'a ce. Ba mafi sharri a tsakanin al'ummar musulmi irin bid'a. Domin kamar da na faɗa, tana raba kan al'umma, tana kawo sabon addini, tana kawo sabon shari'a, tana kawo sabon hukunci wanda ba na Allah ba, ba na manzo Allah. Hukunci ne na son zuciya, shari'a ce ta son zuciya, shari'a ce ta ra'ayi. To abin da bid'a kenan suke. Da wannan aka ce a ƙaurace ma ɗan bid'a. Akwai ƙauracewa na jiki, akwai ƙauracewa na magana. Idan ɗan bid'an garinku kaga cewan ƙi masa magana kwata-kwata da ƙi masa sallama zai yi tasiri a kansa, ko ya bar bid'a ɗin, ko kuma bid'an ta yi rauni, kai haka, ijtihadi yana wurinka. In kuma kaga ƙaurace masa ba zai amfani ba, sai ka jawo shi, ka lallame shi, kai haka. Kamar inkari ne ma gwamnati, Sheikh Usaimin ya faɗa da Albani. Cewa idan inkari ma gwamnati akan mimbari shi zai tasiri, kai daidai ne. In kuma ka je ka same su ga ka ga su zai tasiri, ka je shi yafi. Amri ne ijtihadi, ƙofa ne a buɗe, ya dange da kai, kai amfani da tunaninka. Shin in da ka je wurinsu da ka samu zuwa? In ka je da a saurare ka, fine. In an saurare ka, za ka je ka. Ba ma ka ga wani ka je ba. Amma in ƙofar su a rufe yake kirif, akwai protocol, Da za ka yi ta bin su, ka yi ta bin su har ka walakanta baka samu ganin su ba, hau mimbari ka faɗa. Mala'iku shaida ne, ku shaida ne, an faɗa. An gane wannan? Hakan nan inkarul munkar ma yan bidiya da ƙaurace masa amurin ne ijtihadi, haka malaman suna suke tafiya. Ka tsaya ka yi tunani, ka ga me yafi dacewa a garinku ko a ƙasanku ko a ƙauyenku ko a unguwanku, kai a gidanku ma an akwai ɗan bidi'a, ka ɗabbaka wannan ka gani. Shin ɗan bidi'an da kuke tare da shi uwa ɗaya uba ɗaya, kai kana sunna shi yana bidi'a, shin ka ƙaurace masa, ka ƙi masa sallama, ka ƙi masa magana, shi zai tasiri a kansa? Ko aka yi masa sallama ka kau da kanka kawai kana jan hankalinsa zuwa ga sunna, shi wanda ƙofa abu da take kasa da ka yi amfani da shi. Yawa bi tajriba tu'raful ashiya. Ai kai ka jarraba dan uwanka ne, ai tare kuka tashi, ka san halinsa, ka san ɗabi'arsa, ka san me da ya tasiri. Ko matarka ce, in duka zai mata amfani ai ka sani, in bai mata amfani ai kai ka sani. Qur'ani da ya ce wadrubuhunna, ba an ce ku buge su ba, to shikenan sai kama kowace mace da duka. Watan ka da ke ta to ka sani kuma. Saboda akwai abubuwa da yawa ijtihadi ne. Saboda haka nan ƙaurace ma ɗan bidi'a ya dogara ga wani irin ɗan bidi'a ne. Malami ne, ba malami ba ne? Shin ɗan bidi'an nan yana da sassauci, bai da sassauci? Mai girman kai ne, ba mai girman kai ba ne? Mai sauƙi ne, ba mai sauƙi ba ne? Kai ka jarraba gidan kuɗe, anguwan kuɗe, garin kuɗe, kai raka masa hukunci wannan kuma. An gane wannan?